Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kura a rumbu, kashi na 7.
Tun da mahaifinmu ya rasu, duk wata ragama ta ‘yan ɗakin mu ta dawo kaina. Yayyin mutum da muka samu saɓani da su lokacin rabon gado, shikenan suka zare hannunsa daga komai da ya shafe mu. Ko sanda na ce babu damuwa a bar zancen aurenmu a wata 6 nan, na ɗauka ya Alhaji zai yi wa Fadila kayan ɗaki ne. Sai kuma da biki ya taho Hajji ta musu magana, suka ce wai an raba gado, an ba wa kowa nasa, don haka babu abin da za su mana. Bilal, ka faɗa min kai tsaye me kake nufi ko me kake so a yi yanzu don Allah, tun baka janyo zuciyata ta buga ba. Na katse dogon sharhin da ya ɗauko, wanda babu abin da nake fahimta a cikinsa. Ya yi shiru, yana kallon yadda abin wuyansa yake sama da ƙasa, alamar magana na cinsa ya kasa furta ta. Kafin ya sake riƙe hannayena duka biyun, sanda na so na ƙwace bai bani dama ba. Haka ya kafe idonsa cikin nawa, yana murza zoben da ke hannuna ce, ina son ki Halima. Ba na fatan na rasa ki, amma yanzu ba ni da halin aurenki. Da gaske Bilal dama yaudara ta kake ba aure na za ka yi ba? Na faɗa cikin karyewar sauti. Sai ya ƙara ƙarfin riƙon da yawa hannayena, ya ce Allah shi ne shaida ta ina son ki Halima. Daidai da rana ɗaya ban taɓa niyyar yaudara ki ba. Amma da bakinka yanzu ka ce ba za ka iya aure na ba. Me yasa tun farko baka faɗa min ba, sai da ka bari auren mu ya rage sati 2? Na faɗi ina fashewa da kuka. Na yi zaton zan iya Halima. Na ɗauka zan sami yadda nake so kafin lokacin, amma hakan ya ci tara. Ta yaya kike zaton iyayenki za su bani ke bayan ba ni da mahallin da zan ajiye ki? Ya faɗa kamar wanda zai fashe da kuka. Kamar zan shiɗe na ce, shi kuma wannan gidan fa, ko dama ba naka ba ne, ƙarya kamun ka ce naka ne. Gidana ne Halima, amma wannan shi da kango ba su da maraba. Ta yaya mutum zai shiga ya zauna a gurin da babu ko daɓe? Ki aje magana wannan gidan a gefe kawai, dan da shi da babu bambancin su kaɗan ne. Da a ce ina da sararin da zan kama miki haya ma da wallahi ba zan damu ba. Amma ba da shi. A yanzu ba da wasu kuɗi a tare da ni, sai wanda za a siya Fadila kujeru. Su kansu ba su gama haɗuwa ba. Dama sadakinta ne na cika. Kuma na ranci wani abu a ciki, da shi ne aikin filasta. Aikin gani sanda muka je. Iya waje ne da filasta, ba a yi a ciki ba ko? Zaɓi biyu ne kaɗai ya rage mana Halima. Ko dai a ɗaga auren nan, wanda ba na zaton iyayenki za su amince. Tunda har sun ambata dama akwai wanda suke son su haɗa ki da shi a familinku. Kenan sai dai na haƙura da ke, tunda ba ni da halin aurenki. Shi kenan rayuwata ta zo ƙarshe. Ban san wace alƙibla zan kalla ba idan babu ke a tare da ni. Na fi minti 10 a tsaye a ƙofar gidanmu, ni ban shiga ba kuma ni ban bar gurin ba. Maganganun da muka yi da Bilal ne suke ta min amsa kowa a kunnuwana da ƙwaƙwalwata. Ba na jin kowane sauti da ke zagaye da ni ban da muryarsa. Ba ni da kuɗin da zan ƙarasa gini Halima. Ba ni kuma da sararin da zan kama haya yanzu. Abu biyu ya rage, ko dai iyayenki su ɗaga aurenmu, ko kuma a haƙura gaba ɗaya. Ƙila a gaba idan muna da rabon kasancewa tare sai mu aure. Ina son ki Halima, amma ba ni da halin mallakar ki a yanzu. Kalaman ƙarshe da ya gaya min kenan. Ba na ko gani sosai na shiga bubuga ƙofa, sai da na buga su uku kafin aka buɗe. Musa ne, jikan Gwaggo Habi ƙanwar mahaifiyar mamanmu. Ɗanta ɗaya Baba Suleiman kuma shine mahaifin Musan. A accident suka yi da shi da matarsa duk suka rasu. A birnin Gwari take da zama. Dama na ji Anta Labiba na faɗin wai ta ce tun biki yana saura sati 2 za ta zo, ashe har ta zo ɗin kuwa. Kallo na ya tsaya yi saboda niƙab ɗin da ke fuskata, na raɓa shi na wuce ina haɗa hanya. Mota Abba da na gani a ajiye ya sa na gane yana gida, da haka kai tsaye na wuce falonsa. Tare da amininsa Baba Hashim na same su suna magana, daga kuma yanayin fuskokinsa na fahimci kuma me suke tattauna ba magana ce mai daɗi ba. A tare suka amsa sallama ta suna kallo na. Na ƙarasa gaban Abu kamar wadda ta zo isar da saƙon rasuwa. Haka na fashe da kuka irin mai gigitar wannan, har jikina yana jijjiga. Abba ya miƙe hankali a tashe ya riƙo ni yana faɗin lafiya Halima. Me ya samu su Labibar? Haka Baba Hashimu ma cikin kaɗuwa suka riƙa tambaya ta, menene? Amma na ƙina ce komai. Har sai da na kuka iyakar yi na. Sai da na ga Baba Hashimu ya nufi ƙofa yana cewa bari na kira Amina. Sai lokacin na buɗe baki da kyar na ce ba sai ka kira ta ba. Sai da na sake kwashewa da kuka kusan minti 5 ina kokawa. Kukan da ke taho min da zarar na buɗe baki.
Kafin da kyar na iya cewa, "Abba, Bilal ne." "Me ya same shi?" Abban ya tambaye ni. Yana kuka kamar raina zai fita na tsara masa duk yadda muka yi da Bilal da abin da ya gaya min, ba rage komai ba. Suka yi shiru kamar ruwa ya cinye su, banda sautin kukana da ƙara fanka baka jin komai har kusan minti 10. Da alama duk su biyun bakinsu ya mutu, sun rasa abin da za su faɗa ne. Da kyar Baba Hashim ya katse shirin ya ce min, "Ki bar kukan haka, ki yi shiru mu yi magana." Sai da na sake shafa wasu mintunan kafin na iya tsagaita kukana. Ya ce, "Zaman nan da muka yi zancen ki muke yi, Halima. Mahaifinki ya kira ni yana cike da damuwa akan lamarin aurenki. Yau saura kwana 14, amma ba wata magana mai ƙarfi daga gidan maza. Su ba su zo akan suna sane da lokacin ba, ba kuma su ce wani abu dangane da shirin da suka yi ba. Yanzu Alhaji Salawu muke jira ya zo mu ji ta bakinsa akan abin da ya kamata mu yi. Sai kuma gashi kin zo da wannan magana. Ina ganin ai ba abin kuka da tayar da hankali ba ne. Dama kullum cikin yi muku addu'a muke akan Allah ya zaɓa muku mazaje na gari. Irin haka babu daɗi. Amma sha'anin aure da a yi a zo ana da na sani daga baya, gara a haƙura, sai ki ga Ubangiji ya musanya miki da wanda ya fi shi zama alkhairi." Kukan da na sake fashewa da shi sai ka rantse da Allah irin marin na shan mata ya zabga min. Ko da yake ai gare da ke ni na ji zafin akan fatata da ciwon da yake nema ya haifar wa zuciyata. Rabu da Bilal fa yake cewa. Daga shi har abban kallo na suka riƙa yi cikin mamaki za a ce ko ɗimuwa? Kamar dai ba su fahimci dalilin sabon kukan da na dasa ba. Ban ji nauyin Baba Hashim ba, domin dama Abba babu batun jin kunya a tsakanina da shi. Na ce, "Wallahi ina son sa Abba. Idan na rasa Bilal ban sanya zan yi da rayuwata ba. Ni dai a nemi wata mafitar, amma kar ma a fara cewa wai in rabu da shi." Na haɗe kai da kujera na ci gaba da rera kuka. Baba Hashim ya riƙa salati yana tafa hannu. Abba dai ya shiru ya tallafe haɓasa da hannu bibi yana kallo na. A haka Baba Salawu ya shigo ya same mu. A taƙaice Baba Hashim ya masa bayanin abin da na zo masa da shi. Ya yi shiru kawai yana jimanta abin a ransa yana kallo na. Jin kukan na ba na ƙare ba ne yasa ya fara magana cikin lallashi yana cewa, "Yi shiru Halimatu, kwantar da hankalinki, babu wanda zai raba ku. Amma ki fara amsa min tambayar nan tsakaninki da Allah, kar ki min ƙarya. Ni kuma zan iya ƙoƙari na in ga na samar miki muradinki." Na tsagaita kukan ina share hawaye, haɗi da face majina da hijabi na. Ya yi shiru cikin ɗan jin nauyin magana da take bakinsa, kafin da kira iya cewa, "Halimatu, kar ki ji nauyi ko kunyan mu. Ki gaya min tsakaninki da Allah. Wani abu na rashin dacewa ya taɓa shiga tsakaninki da Bilal?" Da sauri Abu ya kalle shi, sai Baba Hashim ya masa alama da ido akan kar ya ce komai. Ni ko a yanayin da nake ciki, ban ma ji tambayar tasa a wani daban ba. Kai tsaye na ce masa, "Wallahi Babu Bilal ba ɗan iska ba ne. Ni yake so tsakani da Allah, ba wai wani abu nawa ba. Ni ko hannuna bai taɓa riƙewa da gangan ba. Aure na yake so kawai ba wani abu ba." Alhamdulillah. Suka haɗa baki su ukun suka faɗa. Abba har sai da ya gyara zama ya koma cikin kujera ya kwanta haɗi da rufe idonsa. Nasiha Baba Hashim da Baba Salawu suka shiga yi min. Sai dai jinsu kawai nake ba don ina ɗauka ba. Sanyin da na ji da duk su biyun suke jaddada min na kwantar da hankalina, babu abin da zai faru. Za su kira Bilal su yi magana da shi. Da na fito daga falon nasa in na shiga gurin mama ƙarshe raina ne zai ɓaci. Sai kawai na maida niƙab ɗina na fice, na tafi gidan sa Hansa'u. Hajiya Amina na zaune ta zabga tagumi tana sauraron Gogo Habi da ke ta zuba tijara. Dan yammacin jiya da ta sauka gidan, ta ce a fito mata da kayan lefe ta gani, aka ce babu shi. Nan fa ta dasa tijara, in ta yi ta gaji ta huta an jima ta ci gaba. Yanzu ma zuwan Ina Salamatu yayar sa Alhaji Aminu ta biyu yasa aka sake maido da zancen sabo. Ni tun da uwata ta haife ni ban taɓa jin labari ko ganin neman aure irin wannan ba. Ni fatan gani na da yaron nan so ɗaya ban ga miji a nan ba. Yana yawo da wata shegiyar suma kamar zakaran da yake tashan balaga. Na ɗauka shiriri ta yarinta ya sa ta biye masa, da zarar ta samu nutsatse mai hankali za ta rabu da shi. Ashe abin da ya ba na ƙare ba ne. Banda ma sakaci irin naku na iyayen yanzu, ke Amina kina ina? Har kika bari ta yi sabo da wannan lalata mogal ɗin. Irin wannan samarin dama kowa ya san basu aje ba basu ba kowa ajiya ba. Sai dai su yi wanka su riƙa yawo kwararo kwararo. Duk inda suka ga yarinya mai ɗan gwaɓi-gwaɓi su shiga jikinta, su hana ta kula mazan arziki, daga ƙarshe su gudu su bata. In kuma Allah ya ƙaddara an yi auren a yi ta tsallan tsiya ana je ka dawo. Akan me? Tunda suka ce za su zo neman aure me yasa ba ku dakatar da su ba? Ku ce kun wa ƴarku miji. Sai yanzu zaki zauna kina tagumi da maganganun banza da ba za su miki amfanin komai ba? To wallahi tun wuri ki tashi tsaye ki kwato ƴarki. Tun ba a kai ki an baro ba.
Ke Salamatu da zaki ce wai aure saura sati 2 mutane za su yi surutu idan aka fasa, su yi surutun mana. Idan ya ta shiga garari uban waye zai taimaka musu, balle a guji magana da za su yi. Allah ya tsine duk wanda bai surutu ba. Dama ai mugun hali irin na mutanen yau yasa suka yi shiru. Kaf makwantanku a ce an rasa wanda zai bugi ƙirji ya faɗa aminin gaskiya? Idan su ƴan uwansa maza ƴan ubanci ya sa sun yi shiru suna kallo ƴarsa za ta shiga gararin rayuwa? Su sauran da za a haɗa aurensu tare da ita, idan haka nasu maneman suka shuka rashin arziki ai ba za su ja bakinsu su kulle ba. Sai shi za a yi masa mugunta a bashi san ya rufe masa idanu? To ba a isa ba, sai kuma na ga uban da zai kulla auren nan. Gwaggo Habi ta faɗa. Mama dai juya kai kawai take ta kasa cewa komai. Dan da Anti Labiba ta kira ta ta gaya mata cewa ta yi wa Bilal magana da kanta bai ce komai ba. Daga nan ta karasa cire ranta akan al'amarin aurensa da Halima. Ta kuma gode wa Allah da ya sa matsalar ta bullo daga gurinsa, ko hakan zai sa Halima ta hakalta ta kuma haƙura. Sai dai ko da ta yi wa abban zancen cewa ya kar a yi saurin yanke hukunci, a jira a ji ta bakinsu tukunna, tunda akwai sauran lokaci. Amma Hajiya ina ganin abu komai a sannu yafi. Shi lamarin aure sirri ne, ba a san abin da Allah ya ɓoye ba. Bai kamata a ce mun yi katsalandan a ciki ba. Aure nawa aka yi a cikin irin haka, daga baya kuma sai kiga Allah ya warware komai, komai ya wuce kamar bai faru ba. Balle yaron nan ba wai zaune gari banza ba ne kamar yadda kike tunani. Da aikinsa, a gwamnatin tarayya yake aiki, ba ma a state ba. Kin ga ko ai yana da albashin da zai riƙe aure, mace biyu ma ba ɗaya ba. Shi shirin aure kowa ya sani Allah ne ke yi ba mutum ba. Duk kuɗin da ka tanada ɗin sai ka ga abu ya zo maka ba a yadda kai tsammani ba. Musamman ma a ce aure ya taso ga gini. Abin duk sai a hankali. Mu dai fatan mu Allah ya sa haɗin ya zama alkhairi. Duk wani ƙyale-ƙyale da bid'a ba shi ne ba. Kallanta Gogo Habi ta yi tsaf, ta ce lallai Salamatu dole ki ce haka. Tona tona babu kyau. Amma da sai in ce ai ba za ki ga aibin abun ba. Tunda irin auren da aka miki kenan da mijinki na farko Haladu mai kifi. Har yamma ta za a tafi kai ki ɗakin da aka bashi aro a cikin gidansu ba a kwashe hatsin da aka ajiye a ciki ba. Haka muka raka ki aka ajiye ki a ɗakin uwarsa. Ina kwanan ki uku Allah ya ji ƙarai Halimatu ta je ta ɗauko ki aka kashe auren. Irin haka kike so a maimaita? To ba da mu ba wallahi. Ba a taɓa ba kuma ba za a fara akan Halima ba. Haba gogo, dan Allah ki daina faɗar haka. Mama ta faɗa. Sai ta juya kanta kafin ta yi magana Abba da Baba Salawu suka yi sallama. Hakan ya sa ta yi shiru. Sama sama ta amsa gaisuwa da suka yi mata. Dan tun jiya take cewa komai da ya faru laifin Abba ne. Shi kuma Baba Salawu ta ce ‘yan ubanci ya sa ya ƙi gaya Abban gaskiya. A tsanaki Abba ya sanar musu da abin da Halima ta gaya musu. Ya rufe da cewa da na san zai zo da wannan magana, da ban fara rabon katin ɗaurin auren nan jiya ba. Gashi har abokanai na wasu garuruwan duk jiya na aika musu, don kada ya zama a ƙurarren lokaci. Har an fara turo min da gudunmuwa. Yanzu sai dai na maida musu na ba kowa haƙuri kenan. A'a, wace irin magana kake haka? Ai ba cewa ya fasa ba, uzurinsa ya bayar, bai kammala gini ba. Abin din mai sauƙi ne fa. Kiransa ya kamata a yi aji ta bakinsa ko a kira waliyan nasa. Idan lokacin ne ba zai ishe shi ba, sai a ɗaura auren a bar biki sai zuwa sanda ya kammala, sai su tare. Idan kuma haya zai nema duk ba wani abu ba ne, su yi zaman su. Wata rana sai kaga komai ya wuce kamar ba a yi ba. Inna Salamatu ta faɗa. Sai Gogo Habi ta miƙe tana cewa da ba cikin ku ɗaya da Aminu ba da sai ke ma in ce hasada kike masa. Haba Salamatu, ko da yake dama ai duniya ta lalace. Kai dai ka yi ta kanka kawai. To in ga ɗan bantan uban da zai zauna da shi ko iyayensa maza. A zo a haɗa duk tsiye da suka kawo a maida musu, yanzu nan ma ba sai an jima ba. Gara da aka yi hakan ma, Allah ya haɗa kowa da rabansa. Kanta faro fasa aure ko a kanta za a ƙare balle a ce. Maza Amina ta so mu je ki tattaro komai da kika san ya kawo gidan nan a fitar da shi. Mama ta sauke tagumin da ta zabga tun da Abba ya fara magana. Ta ce ai babu wani abu nasa a gidan nan gwaggo. Mantawa ne, to bari in ɗauko hijabi na. Ke Salamatu ki tashi ki raka ni can gidan nasu, mu je mu zage su, dan ba za mu bar su haka ba. Ladan ɓata jikata lokaci da yayi dan ubansa. Gwaggo Habi ta sake faɗa. Sai Abba ya saurin cewa duk abin bai kai haka ba gwaggo. A yi haƙuri. Ta masa banza ta shige ɗaki. Daga ciki ta ƙwala mama kira ta tashi ta tafi. Bayan barin su gurin Inna Salamatu ta kalli Abba ta ce kada ka biyo zancen Habiba. Ka santa da rikici tun zamanin ƙuruciya, balle yanzu da girma ya cin mata. Magana yaron nan uzuri ne babba ya zo da shi. Tunda dai muhalli a aure yana gaba da komai. A gani na kar a biyo shedan a ce za a fasa auren nan akan wannan. Arziki da babu duk daga Allah ne. Nan duk daga babun muka taso. Gashi yanzu Ubangiji ya ba kowa bakin rabansa. Ni dai shawara ta Aminu ku kira iyayen yaron nan ku ji ta bakin su.
In har ba su suka ce a bar magana auren nan gaba ɗaya ba, kar ku bari a ce daga gefen ku matsala ta bullo. Amma yaya, magana gaskiya fa lamarin na abin dubawa ne. Yau da a ce yaron nan ya nuna iyaka ƙoƙarinsa a sabgan nan, za a fi samun ƙwarin gwiwa kyautata masa zato. Amma fa ka duba ka gani, tun da aka fara maganan nan wani yunƙuri yayi ko iyayensa suka yi? Ko sadaka za a ba su auren yarinya nan, ai ya ci a ce sun nuna yabawa. Amma yau har saura kwana 14 ba kira ba aike. Kuma ko jiya fa na ga katin auren ƙanwarsa Alhaji Malam yana raba a kasuwa. Kuma sunanta ita kaɗai aka buga banda nasa. Baba Salahu ya faɗa. Abba dai bai ce komai ba, ya harɗe hannu biyu yana sauraron ‘yan uwan nasa. Shi kaɗai ya san yanayin da zuciyarsa take ciki. Ga irin kukan da Halima take, gaba ɗaya komai ya dagule masa. Sallama Baba Salahu ya musu ya ce Abba su magana da mama. Duk abin da suka yanke ya sanar masa. Bayan fitarsa Inna Salamatu ta ce su je falo su magana saboda gogo. Bayan sun nutsu ta ce masa, kar ka bari shaiɗan ya shiga zuciyarka kamar yadda ya samu guri a zukatan sauran. Ba sai na tuna maka ba. Ka fi ni sanin yanayin da ka auri uwar yarinyar nan. Idan ban manta ba, sai da ɗaurin auren ku ya rage saura kwana 3 kafin na ɗauki adashina na baka ka biya kuɗin hayar gidan da kuka fara zama. A shekara 10 na farkon auren ku, sai da kuka zauna a gida 7. Da daɗi ba daɗi haka Amina ta yi ta haƙuri da kai. Daidai da rana ɗaya bata taɓa gazawa ba, har Allah ya yanke ya kawo ku inda kuke yau. Yanzu idan ba wanda ya sani ba, wa za a faɗa irin wahala da kuka sha a rayuwa ya yadda? Ba ka zaton gwaji ne Ubangiji yake maka, ya ga ta yadda za ka gode wa ni'imar da ya maka? A san da Amina ta aure ka, daidai da kayan sakawarka irgagu ne Aminu. Amma yanzu fa, ko cewa kai ba za ka maimaita kaya ba, kana da sararin da kullum za ka saka sabo. Yadda Allah ya maka ba kai zato ba, wata rana shi ma zai masa. A aure, nagartar ma'auri ita ce abu ta farko da ake dubawa. Yaron nan ba shi da laifi. An san shi, an san iyayensa. Ubansa mutumin kirki ne. Har ya faɗi ya mutu ban taɓa jin an ce ga wani halinsa mara kyau ba. Ba don ma mutuwa mai tonon asiri ba. Ta ya za a ce kamar ɗan Alhaji Mansur ya rasa muhallin da zai shiga ya zauna da iyalinsa? Ka san sanda ya rasu ba su tasa sosai ba. ‘Yan uwansa suka hau kan komai suka bar masa abin da suka ga dama da shi da ƙanansa da suke ciki ɗaya. Yayyansa na sama uku duk mata ne. Shi ɗin dai shi ya tashi yake ta fafutuka da nemo abin da zai rufa wa uwarsa da ‘yan uwansa asiri. Yadda ka ganka ɗin nan, haka yake. Mai zumunci, abinsa na ‘yan uwansa ne. Har irin wannan mijin ne za a ce ba za a bashi aure ba? Kar ka kuskura ka biyo mutane. Dan idan abin kuka ya same ka dariya za su maka. Idan na farin ciki kuma ya zo, sai sun san yadda suka yi suka ture. Ko shi Salahun da yake wannan magana, na ga Maryam haka ya aure da ita ba laifin. Yanzu ka gaya min, duk cikin 'ya'yan dangi wace ce take jin daɗin gidan aure kamar ta? Ka ci gaba da addu'a kawai, ka bar wa Allah kuma komai, shi ya san sirrin da ya lulluɓe a cikin auren nan. Dama kuma duk wani abin alkhairi baya samuwa ta daɗi. Mu ci gaba da addu'a kawai, tunda dai yarinya tana son sa. Babu abin da za a fasa. In Allah ya yarda za a yi komai, arzikin kenan. Ubangiji ya hore maka, ka kira shi ka ji. Idan har aikin gidan nasa ba mai yawa ba ne za a iya ƙarasa a masa. In ma kuma ba zai gamu ba, a nemi haya, ko ka ba su gida su zauna. Arzikin kenan. Amma zancen a fasa aure ai bai taso ba. Sharrin da za a bibiye mu da shi kaɗai ma sai ka rasa inda za ka tsoma ranka. To ina dalili tunda dai Allah bai hana ka yadda za ka yi ba. Maganganun da Inna Salamatu ta faɗa masa kenan da suka bar shi cikin kogin tunani, zuciyarsa ta kasu biyu. Sai yamma lis na koma gidan Anti Labiba. Ko da na je gidan sa'an sa'u dama ban gaya mata komai ba. Da ta tambaye ni me ya same ni fuskata ta kumbura, kawai ce mata ne kuka ne. Yan uwan Abba ne suka zo suka yi min nasihar aure. Ta riƙa tsokana ta. Daga nan muka ɗan taɓa zancen biki. Ƙawayenmu na ta ƙorafin ba a gani na. Na ƙi na zo a fara shirye-shirye. Na ce mata gobe ta zo mai magana a gidan Anti Labiba kawai. Ban iya rintsa ba cikin dare. Bilal bai kira ni ba. Na kira shi kuma wayarsa a kashe. Ga Abu ma na yi zaton yadda baya son damuwata, kafin wucewar yinin ranar zai aiwatar da abin da ya kamata, ya share min hawayena. Sai dai hadare shiru. Wannan ya ɗaga min hankali, na riƙa tunanin ko dai su Baba Salawu sun zuge shi ne. Dan da na ga alamar daga shi har Baba Hashim ɗin ba son auren suke ba. Wannan tunani ya ninka tashin hankali na. Tsabar damuwa har ji na riƙa yi numfashi na na sarƙewa. Rabuwata da Bilal is the last thing I could ever imagine in my life. Ina son Bilal, irin wanda ban san adadinsa ba, ba kuma na fatan a ce wani abu ya shiga tsakanina da shi. Washe gari da wani irin ciwon kai na farka, bana ko iya buɗe idona da kyau. Ga cikina da ya ɗauki ciwo, Shi ma don rabona da abinci tun na safiyar jiya, haka na wuni na kwana. Da kyan na iya fita kicin ina dafa bango, na haɗa shayi. A ƙasan kicin ɗin na zauna na shanye, kafin na jingina jikin bango na rufe idona. Ina jin kaina na bugawa kamar me. Anti Labiba ta shigo, kallo ɗaya ta yi min ta wuce yin abin da ya kai ta kicin ɗin. Sai da ta gama zare fita musu da abin karyawa, ganin har sannan ban motsa ba, kafin ta ce min ki tashi ki mun wanke-wanke. Yau da za ta miki gyaran jiki za ta fara zuwa. Kalli yadda kika yi furƙai-furƙai da ke. A banza za ki kashe kanki saboda wani banza da bai san mutuncinki ba. Sai da ta maimaita sau biyu ban amsa ta ba. A fusace ta yo kaina ta sa ƙafa ta haure ni. Ina jin duk abin da take faɗa, sai dai ba ni da ƙarfin amsa mata. A zaunen da nake jikina ya saki gaba ɗaya, duniyar ma juyawa take ya idona. Haurin da ta min yasa na zame daga bangon da na jingina na silale ƙasa. Ganin haka yasa ta fasa ihu babu shiri. Daga nan kuma ban sake tuna komai ba. Kawai sai farka ne na ganna a gadon asibiti, Bilal na zaune a gefe na. Ta. Lallai an gaishe da Bilal. A dole asara Bilal. To ke tun da rako mata kika yi duniya ai sai ki ƙoƙari ki bari takaicinsa ya kashe ki. Ah. To dama ai aka ce so musu mun hauka zub da yawu. Lallai Bilal ya ci kaɗa. To koya za a ƙarke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.